Abin da ya jawo musayar baƙaƙen ashariya tsakanin Malam Ali da kuma Rayya na shirin Kwana 90. A wata rigima mai zafi da ta ɓarke a tsakanin fitattun jaruman da ke fito a cikin shirin nan na Kwana 90 mai dogon zango na tashar Arewa 24, wato Abdulaziz Shu'aibu wadda aka fi sani da Malam Ali, da kuma Surayya Aminu da ke amsa sunan Rayya, duka a cikin shirin na Kwana 90 ɗin, sun tsallaka matakin furtawa juna baƙaƙen ashariya ta uwa ta uba akan wani lamari na rashin jituwa da ya gifta a tsakaninsu. Rayya da Malam Ali dai an tsinkaye su a wani saƙon murya da suka aike wa juna ta manhajar WhatsApp, suna kan tafi da mutuntakar juna ta hanyar kudunduma wa juna muggan baƙaƙen ashariya tamkar waɗanda maguzawa suka tsuguna suka yi naƙudar su, a kan dalilin da in banda su da Allahnsu babu wanda zai ɗora kan musabbabin da ya sa aka gano su a tsakiyar rana.
Rayya, dan kutumar durin uwarki nake ga wannan magana, dan kutumar bura ubanki, dan kutumar ubanki. So sai na ci durin uwarki, na rantse da girman Allah Rayya, sai na ci kutumar ubanki, sai na miki na fi ki hauka, dan kutumar ubanki. Shegiya, jaka, dabba, mahaukaciya, jahila da ƙiƙiya.
Kai da yake daƙiƙi ne, mahaukaci ne, jahili ne kai, baka san me kake yi ba, banza, dabba, ɗan akuya. Ai ko baka yakan ba na san zaka aikata. Banza kawai, mahaukaci, jaki, jahili, ɗan shegiya. In ba jahilci ba da akuyanci irin naka, ka mai da kanka ɗan tasha, ka mai da kanka mahaukaci, ka mai da kanka dabba wanda baka san me kake ba. Me haka? Me haka? Da Allah ka saisaita rayuwar.
To wannan saƙon muryoyin da ake yi musayar balagaggun baƙaƙen ashariya a tsakanin dai jaruma Rayya ɗin ce da kanta ta wallafa su a shafinta na Instagram bayan da suka yi rigimar su su biyu a sirrance ba tare da kowa ya sani ba a can kan manhajar WhatsApp ɗin. Kuma daga yadda Rayyar ta ɗauki matakin fasa wannan labarin abin da ya faru a tsakanin su su biyu ga duniya kan kowa ma ya sani, tabbas akwai wata jiƙaƙƙiya a tsakaninsu wadda ya ƙara zama sanadin tunzurarta a wannan lokacin har ta yi wannan kirarin tare da ɓirmawa cikin ta wuƙa a tsakiyar kasuwa. A'a, ƙwarai kuwa, tunda aiko ma dai me ya haɗa su wadda bamu sani ba, daga abin da dai muka ji ya bayyana a cikin waɗancan muryoyin, dukansu kowa ma ya sauka daga layin mutuntaka sakamakon zagewa suna danna wa juna a shari'a ta rashin hankali irin wannan. To ganin yadda lamarin ya haddasa cece-kuce a shafukan sada zumunta ne, daga nan tashar Nagudu TV, a madadin kafafen watsa labarai na Garkuwa da Haske, muka lalabi Abdulaziz Shu'aibu wato Malam Alin Kwana 90 ɗin dan bin bahasi da jin matsalar da ta gifta wadda ta kai su ga jingine mutuntaka a gefe haka suka dinga zage juna har ma suka ba wa iyayensu tukuicin ladan haihuwarsu da suka yi. Malam Alin kuma wadda yake nadamar wannan tijarar da ya biyo Rayyar suka yi wadda kuma ya subuce ya shiga duniya, ya feɗe madabari har bindinsa. Ga kuma yadda tattaunawar tamu da shi ta kasance.
Eto gaskiya tsakana da Rayya, duk wanda ya san tsakana da Rayya ya san cewa Rayya aboki aiki na ce, kuma muna mutunci irin like ba wai irin mutunci sosai ba, wai irin dole sai kowa ya ga kowa ko kusa dole sai an yi waya ko wani makamancin haka. Amma idan an haɗu za a zo na a yi hira da sauran wani makamancin haka, a yi hira a tattauna. Amma ni Rayya babu takun tsaka tsakana da ita, na farko kenan. Asali ma ba ma ɓangare ɗaya muke buga muke taka rawa a Kwana 90 ba, ɓangaren ta can daban, kamar yadda kowa ya sani Kwana 90 kashi kashi ne. Akwai ɓangaren suwa ne, akwai ɓangaren su, akwai wanda ma ba su taɓa haɗuwa ba har yanzu, ko a gaske akwai wanda bai taɓa ganin kowa ba. Ni da Rayya gaskiya babu ya sunan abin, babu faɗace ko wani kullatar juna kafin wannan abin. Shi ma wannan abin ɗin abin da ya kawo shi wasa ne na yi mata. Normally takan tsokane ni in ta gana ya posting a status ɗina na WhatsApp, ni ma nakan yi mata. So na ga ta yi wani posting, ta saka irin emoji ɗin nan na jan fuska ɗin nan kamar an ɓata mata rai haka. So sai na mata kamar yadda ta yi posting, ai ta yi posting abin. Ita posting, to in ka duba abin za ka ga yadda chat ɗin namu ya kasance. Ni abin da na ce mata shine Allah ya ƙara, da emoji irin na ɗan murguɗa bakin nan.
Na tsokana.
Wato kai baka ma san takamaimai me ya faru ba, ita dai ta nuna alamar kawai tana cikin ɓacin rai, kai kuma sai kai amfani da wannan abun a matsayin wasa da yake dama wanzuwa tsakaninku, sai kai mata wasa.
Yawwa, sai na yi mata wasa. Ka gane? Tunda ko ina ganin cewa ita ma tana zolaya ta, don ko lokacin da wannan abin ya faru a Jigawa, ai ranar ma mun yi hira da ita sosai da wannan abin ya faru. Sosai mun hira da ita har take zolaya ta, take tsokana ta. Ka gane? Da ita da Fa'iza, ita Rayya. So kawai na yi amfani da wannan irin abin ne na ga cewa a to ai muna wasa da ita, kawai bari in tsokane ta. Kuma me ne irin wannan abin da ka dan zolaye mutum. At least sometime wani lokacin mutum ran shi yana ɓaci, amma idan ka ɗan zole shi kaɗan, sai ka ɗan sauke shi kaɗan akan ɓacin ran nashi. Ko mutum ya ɗan ce maka kaji kaji, ka san sometimes mata suna amfani wani lokacin in suka yi magana suka fita da abin da yake ransu, za su ɗan samu sauƙi na wani damuwansu. Ka gane? So ni kawai na duba cewa to muna wasa da ita kawai ne, sai na ce mata Allah ya ƙara. Ka gane? So sai ta screenshot na wannan Allah ya ƙara da na ce mata, sai ta tafi status ɗinta dai still na WhatsApp, sai ta wallafa shi, sai ta rubuta, ai Malam Ali kwana in baka yi haka ba ai bai tabbata kai jahili da kiki dabba ba ne ba. Kawai dan na ce mata Allah ya ƙara. A bashi lokacin abin da ta rubuta a WhatsApp status ɗinta abu ne wanda ya taɓa ta sosai da sosai. Amma at least ai akwai wanda kuke wasa da shi, kai ko ma ba ku wasa da mutum, akwai daraja da mutuncin mutum da bai kamata kai ba. Kuma har ki ɗauki namba ta da sunana da chatting ɗin da muka yi, ni mun yi abu ne da ke private, ki je ki saka shi a kusan in ce duniya, tunda mutane da suke ganin status ɗinta suna da yawa. Akwai wanda suka sani, akwai wanda ba su sani ba, akwai wanda na sani, akwai wanda ban sani ba. Ta je ta saka mun yi abu daga ni sai ita, sai ta saka cewa ai kai jahili ne kaza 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 kaza. Ni ban ma gani ba, sai aka dinga kira na irin wanda sai ganin status ɗinta suke da lamba ta kuma, wai kai Abdul, me ya haɗa ka tsakaninka da wannan yarinyar Rayya ne ta je tana ta zagin ka, ba mutuncin ka ba ne ba. Na ce Rayya kuma ban gane zagi na ba. Kawai sai na tafi Instagram, ni Instagram ma na tafi, sai na duba page ɗinta na ga ba komai. Sai na kirawo inda wani a cikin wanda suka kira ni, sai ya ce ba fa a Instagram IG ba, a WhatsApp status ɗinta. Na ce status kuma? Ai gashi nan yanzu mutane ma ana ta maganganu yanzu kaza kaza kaza, abin har ya je yana ta yaɗuwa. Kafin ta kai shi IG kenan. Sai na duba status ɗinta, ina dubawa kawai sai na gani, na rantse da girman Allah Ahmad, yanzu haka ina gaya ma sai da na ji gaba na ya faɗi. Abin da na gani, na rantse da Rabbul Izzati, ina zaune akan gado, ina kwance an gado, wallahi kawai gani na yana tashi na jingina. Saboda ba a taɓa min irin wannan abu ba tun da nake a duniya.
Amma kai Malam Ali, baka yi tunanin cewar kamar ka bi diddigi irin na ha to bayan da haka ya faru, baka bi diddigi don ka san a wani mood take a wannan lokacin ba, dalilin wannan post ɗin da abin da ka gaya mata ɗin ya sa ta yi maka wannan abun ba? Ka yi bincike don ka tabbatar da haka?
Ai ko da a ce na yi bincike ko ban yi bincike ba, wannan magana ta faɗa a status, idan daman ba wani abu a cikin ranta, ni ya kamata gaya wa yadda na gaya mata a normal private chat, ni ya kamata gaya min a private chat. Ka fahimce ni?
A cikin yanayin nau'in wasan da kuke dama akwai amfani da irin waɗannan kalmomi masu nauyin ne?
Babu. Ni ban ma da irin wanda muke amfani ba ma, duk duniya ni ban taɓa irin wannan wasan ba ma. Babu. Ina ma maganar a bashi wai irin ya zama dole ba ta da option sai ta yi wannan zagin.
Na'am.
To ai tunda sai ta min daga ni yadda ni ma a daga ni sai ita ne mata. Kaga shikenan, sai kuma in san fatan ɗin da zan canja tsakana da ita. To menene dalilin zai saka na gaya miki daga ni sai ki wai ki screenshot ki je kuma ki posting, sannan kuma akan idon duniya sannan zaki min zagi, ki kunce min zani a kasuwa? Maimakon ki daga ni sai ke da ne miki, in ma gaggaya min magana zaki ki min daga ni sai ke, duk da ba mu taɓa yi wa juna irin wannan ba. Ka gane?
Na'am.
To ni abin da ya ɓata min rai kenan, na rantsa da Allah na ji ƙirji na wani bugawa. Like sai irin tunanin ka suka fara zuwan mun, ban gane ba ya wannan yarinya za ta min haka. Daga wannan abin, ka gane? To ko da man dai akwai wani kullalliya, sai na fara tunanin to Ko wani abu ne ya faru tsakanin da ita, ko wannan faɗan da na je ne a Jigawa, ka gane?
No.
Ko a cikin waɗanda ne wa faɗan akwai saurayinta, ko akwai wanda take mutunci, ka gane abin?
No. No.
Ko wani ne ya ziga ta, ko kuma a'a ziga sai kawai sai irin kasan zuciya.
No.
Sai na tattuna na dinga sake-sake. To ni kuma a lokacin I couldn't control myself.
Dole.
Shi da ne mata voice note, ni ban je na zage ta a status ba, sai ne mata inda na ce ya kamata ta min a nan private chat da muke da ita. Sai na zazzage ta. Da na zazzage ta, sai na ga ta fara recording ita ma, alamun za ta turo da zagi.
Za ta mai da martani.
Za ta mai da martani. Sai ne blocking ɗinta, na deleting numbers ɗinta gaba ɗaya duka. In ma ta turo ba zai zo ba.
No.
Da ta turo ta ga alamun ne blocking ɗinta, shine sai ta mounting na wannan na ta screen recording. Ta screen recording, sai ta tafi can Instagram, duniya kowa da kowa. Sai ta posting, ta tagging ɗina. Shine abin da ya fara bayyana cewa in ma ka gudu ko kuma ka yi blocking ɗina daga WhatsApp, ka goge lambobi na, ai baka tsira ta nan ba, jahili kaza kaza kaza, dan kaza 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 kaza. Yadda na zage ta normal, ita ma sai ta yi voice note. Voice note ta bai zo guna ba a WhatsApp, sai ta yi amfani da shi a Instagram, ta tagging ɗina, ta yi posting guda uku har da wancan bidiyon. Ta yi posting, ta yi tagging ɗina saboda dole in gani.
Wato idan na fahimce ka gwari-gwari, Malam Ali, tsakanin wannan abin da ya faru tsakanin ka da Rayya da kuma wancan na dutsen, wanne ya riga wani faruwa ne?
A na dutse ne ya riga faruwa.
Yau wato baka ganin kamar bisa ga cewar an yi abu ne a bainar jama'a, a matsayin ku na duka jarumai da ma'aikata na shirin Kwana 90 ɗin nan, baka ga kamar akwai wani abu mai kama da fushi da fushin wani a cikin abin nata?
Shi ne na ce maka a tunanin da na yi da zage-zagen da na yi, ko wani a cikin maybe ba za a rasa saurayinta a cikinsu ba. Ka gane? Maybe ko ta kullace ni saboda na je na yi spark a lokacin, ko da wani a makamancin haka. Ka san wani lokacin game da ka faɗa fushi da fushin wani.
To ai ka san kuma har yanzu wani abu da na yi la'akari da shi a cikin nan shine a ganin kasancewar kamar ita production manager ɗin da ka yi magana, wanda kowa ƙarƙashin ta yake, kamar tana ɗaya daga cikin mutanen da ka haɗa a wannan kalaman naka ka yi kuɗin goro ka daddanna musu. So baka ganin cewar kamar tunda ita ce jagorar shirin ba za ta rasa masu yi mata biyayya 'yan gani kashenin ta ba, ko Rayyan tana daga ciki?
Rayya ya bata kowa biyayya.
Na'am.
A ina, Rayya bata kowa biyayya, ni ban san wanda da take Rayya take biyayya ba.
Dole akwai wanda ya yi sanadin shigowar ta cikin shirin, ko da shi ne.
Ni to ban sani ba, ba ca ne ba, ba ca ne ba, ca ne ban sani ba, ni dai ban sani ba gaskiya, an ma akwai wallahi ban sani ba. Kuma ita ba wanda take ba wanda wai za ta ce wai misali, especially ita Fatin, saboda irin ka gane, I don't know, kusan I don't know, abu ne dai wanda ya shafi abu na gida. So gaskiya ba dai haka ba ne ba kawai.
To yanzu da ƙarshe, bayan bayyanar duka waɗannan abubuwa guda biyu, wai wane mataki Malam Ali yake shirin ɗauka ne, ko kuma wane mataki ya ɗauka akan duka waɗannan abubuwa?
To ni Allah na tuba, wani mataki zan ɗauka? Kawai abin da na tabbatar wa kaina shine, kuma duniya tabbatar da shi a kaina shine, alhamdulillah, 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 ana faɗace-faɗace da yawa industry, ana faɗace-faɗace da yawa a duniya. Bari in dawo misali arewacin Najeriya da cikin Kannywood da waye da sauransu, ana faɗace-faɗace iri daban-daban, amma ba na tunanin akwai faɗan da ya trending irin wannan. Ba na tunani wannan faɗan trending ɗin shi ya yi yawa, wanda hatta kai ba zan iya ƙididdiga shafuka nawa ne suka wallafa, bloggers nawa ne suka wallafa, manya-manyan bloggers da sauransu na gida da na waje wanda suka yi ta wallafawa ba. Ka fahimce ni? Kuma duk inda zaka duba sai a ce Malam Ali ya yi kaza, Malam Ali ya yi kaza, Malam Ali ya kaza. To wannan abin da yake nunawa shine daman ba halin Malam Ali ba ne ba. Misali, tunda in halina ne, ba wanda ma ya ɗaga kai ya kalle ni. Ko ba wanda zai damu da abin, amma duk inda ka ji an ce ai wani yayi kaza, abin yana ta yau fa kwana 4 har yanzu abin yana nan yana ruruwa. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba zan iya lissafa lambobin waya nawa ne suka kira ni ba.
Ba zan iya lissafa chatting ɗin da ake ba, ba na ma iya buɗewa.
Na'am. To
buɗe wasu in kasa buɗe wasu. Ka fahimce ni?
Na'am.
From different places ake kira na, ƙasashe daban-daban ake kira na, kaza kaza. Malam Ali, ba girman ka ba ne ba, bai kamata ka biye wa kaza ba, wance ba, bai kamata ka biye wa wasu wana ba, bai kamata kaza kaza ba. Kaga kenan wannan ya nuna min cewa mutanen duniya suna gani da muhimmi da mutunci.
Na'am.
Saboda har za ka yi wani abu ba daidai ba, which is na san yes, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya yi wa wani sahabi nasiha, ya ce ausini ya Rasulullah, ya ce la taghdab, farada da miraran la taghdab, la taghdab. So shi fushi yana iya shine key to every kusan wani abu na nadama ko wani abu na da na san da sauran wani makamancin haka. To ban iya controlling kaina ba a wannan abin da ta mini na kunda mata a shayar, ita ma kuma sai ta ƙara ɗaurawa daga wanda ta yi na farko. Ka gane?
Na'am.
So sai mutane suka ga ni kawai ake kira, ai ba girman ka ba ne ba, ai ba mutuncin ka ba ne ba. To kaga wannan abin, ni wannan kiran da ake min, wasu da yawa su same ni yanzu, ɗazu na ce ma ƴan uwana ne suka zo. Wallahi akwai inda ba ma a garin da suke, mutum uku ne suka taso, in gaya maka, ba ƴan garin nan ba ne ba. Su suka zo suka same ni, me yasa haka ta faru? Ba girman ka ba ne, iyayenmu ba su raising namu haka ba. Ka gane? Irin ba a ji daɗi ba, saboda an san kai mutum ne, kana da tarbiyya a gidanku ko na makamancin haka. To sai kai abu kuma duniya ma ta yarda kai mai tarbiyya ne, sai aka kai abu wanda yake ya suka da kan wannan doron tsarin na tarbiyya. Sai ake cewa to ai bai kamata. Manya-manyan mutane, na rantse da Allah, manya-manyan mutane 'yan siyasa da wayanda suke da ruwa da tsaki a cikin mulkin ƙasa da sauransu sun ki kira ni. Wasu ma ni ban san su ba, wasu na san su, muna aure da su, sun ki kira ni, sun ga kaza bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba, saboda ba girma na ba ne ba. To amma idan da a ce ni mutum ne mara mutunci, ba na jan girma na, ba na jan mutunci na, ba wanda zai kalle ni, ba wanda zai dame ni, bidiyon ba inda zai je.
Kawai an san dama abin da ka saba da shi ne yau da kullum.
Wannan dama abin da ya saba ne. Ka fahimce ni?
Na'am.
Daman da a ce an ga misali kaza kaza, yanzu misali sai a ce Allah ya kiyaye, abin nan sai ya ci gaba da faruwa continuously, Allah ya tsare, insha Allah ba zai faru ba irin wannan abin, sai halin ya zama na wallahi tallahi ka ce na gaya maka Allah an je ba za ka ƙara jin an yi magana ba.
Haka ne.
Saboda an ci za a ce a Allah can daman ya saba.
To Malam Ali, kamar makamanta irin waɗannan abubuwa an san fara tsakaninku, kasancewar akwai hukuma da kuke ƙarƙashinta, wai ba ta da wani tsari ne kamar na kira a ladabtar ko a tsawatar akan irin waɗannan abubuwa ne, shikenan sai a zo a yi ta yin shi a bakin kasuwa a social media haka?
To kaga kamar misali yanzu mu koma baya, shi kanshi wancan bidiyon da aka ɗauka, ai kamata ya wanda ya ɗauki wannan bidiyon a ladabtar da shi.
Na'am.
Na farko kenan. Ni da na je ne wannan abin kamata ya ladabtar da ni. Ita da ta yi nuna ko in kula da rayuwata ko da lafiyata a ladabtar da ni, amma ko ɗaya ba a yi ba.
Hakan na nufin babu shugabanci ne kenan?
Ko da akwai shugabanci baya functioning.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ko da akwai shugabanci, to ba tunanin yana da wani tasiri na a zo a gani. Tunda shugabanci, ana nufin shugabanci shine daidaita mutane akan daidai domin kar su tafi ba daidai ba.
Na'am.
Ka gane?
To yaya batun makomar dangantaka ko alaƙa tsakaninka da Rayya a yanzu sofa?
Wallahi ni yanzu Rayya in ta kira ni a waya, ko kuma ni in ganta a hanya yanzu, zan ce mata ke fagalya ne, ko in ce mata ke Rayyaya ne.
Duk da wani abu da ya faru.
A ni ina ruwa na, to astaghfirullah, wallahi zan gaya mata.
Na'am.
Ni ba da ji, kaga wannan abin da ya faɗa da Rayya? Ni bai dame ni ba akan wannan bidiyon da aka yi.
Aliyu.
Ya ban da lafiya kuma sun kula da ni ba a gaban guru da sato na jiya aka zo aka na kai na asibiti ba kamar zan mutu, duk cikin su ba wanda ya mutu dan mai cin uwar shi ne zai same da ya gaya mata wai wasu kula da ni, to sun kula da ni din.
Na rantse da zatin Allah, wannan bidiyon da aka yi ya yi dominating komai da haɗa tsakana da Rayya. Saboda Rayya in za a duba diddigi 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 za a ga cewa wani abu na gaya mata bai mata daɗi ba. Sai ta ɗauki mataki.
Na'am.
Na ba ta iya haƙuri ba, ni ma sai na ƙara ɗaukar mataki na ba zan iya haƙuri ba. Sai ta ƙara ɗaukar mataki na ba ta iya haƙuri ba.
Fahimce ni? To ya sannan zan so in amfani da wannan damar in ba wa masoya haƙuri, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. An je ina zage-zage kamar yadda kuka sani, kuke jin ba daɗi, ake cewa me yasa na biye mata ko na biye musu da sauransu, ba ɗabi'a ta bace. To insha Allah ta'ala wannan zai zama na farko kuma na ƙarshe. Ina godiya gare ku da kulawa, Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.